Shi dai aikin hanya wani abu ne wanda ke da matukar mahimmanci a cikin al'umma, kuma babban burin kowace al'umma shine su gansu da hanyoyi masu kyau a cikinsu. A daidai lokacin da wasu al'umman ke yabawa da irin hanyoyin da ake musu, su kuma al'umman Makera Kakuri tare da Dankwata cikin garin Kaduna kokawa suka yi, musamman na rashin hanya da suke fama da shi a sakamakon lalacewan wannan hanya da ta taso daga unguwar Makera Kakuri zuwa cikin unguwar Dankwata. Zaizayen ƙasa ya sa gadan da ta raba waɗannan unguwanni guda biyu ta rubta. Shirin Gari Ya Waye mun garzaya wannan unguwa, ga yadda muka zanta da wasu daga cikin mazauna wannan unguwar.
Sunana Shamsuddin Manir Atiku, kwani mazaunin Makera ne. Gaskiya wannan gada da kake gani ita ce ta haɗa Dankwata da Makera, don Dankwata wani ɓangare ne na gundumar Makera. To bayan yanke wannan gada akwai harkokin tattalin arziki da suke faruwa, don duk wani kifi ko wani harkar noma da kake gani ana gundumar Makera gaba ɗaya yana Dankwata ne. Duk wanda ya san tarihin Dankwata ya san kogin da ke Makera yana Dankwata ne, gonakin da ke Makera yana Dankwata ne. To kaga kuɗin da aka ce harkar abinci ta yanke, kaga ai ba al'umma kenan. Saboda haka mu yanke wannan gada ba al'ummar Dankwata ko ta shafa ba, al'ummar Makera ta shafa, saboda nan ne muke samu muke gona, muke noma abincin da muke ci a wannan yanki. Saboda haka yankewanta ba ƙaramin tashi hankali bane a gare mu.
Sunana Umar Dan Azumi, wanda aka fi sani da nan muna cikin yankin Dankwata ne. Eh, tsakani da Allah, tun shigan wannan daminan, Allah da ikonsa muka waye gari kawai ya zabtara gaba ɗaya ya faɗi. To bayan haka sai muka sanar da mai unguwa, shi sarkin unguwar namu Alhaji Danjuma Musa, shi ma da taimakon Allah.
Abigail Williams. Da ya lalace, to mu mun zo ne mun ga wai ya lalace, bai mu ji daɗi ba, gaskiya bai mu ji daɗi ba. A muna buƙata yi mana hanya din mai kyau. Kun ga wuri mu in an yi mutane sai yi a wucewa. Ga na United ba gyara ba, wurin ya lalace, ya lalace kwata-kwata. Ko masu mai moto in sa wuce sai wahala. Kuma yara mu kuma muna tsoro.
Kuna tsoron rami?
To muna tsoro rami. A ce a haike yara yanzu sai mu ji tsoro, to kari faɗi a cikin rami, ga ruwa ga gidanmu.
Sunana Abdulsalam. Da dai muna ganin dai da ainihin ta pipe ne a ciki, to aka zara pipe ɗin, ta zo ta abuka. Yanzu al'umma da dama, da na kafa da na abin hawa, kowa yana shan wahala a wannan hanya. To shine muke koke dan Allah zo a taimaka a kawo mana ɗauki a gyara mana wannan hanya.
Sunana Aisha Abubakar. Hanyar ba ta da kyau, kuma abin da ya sa ba ta da kyau saboda rashin gyara. Inda a ce ana gyara ta, to duk da haka ba zai faru ba, saboda ƙasa ne a wurin, babu wani irin a ce siminti ko kankare da zai taimaka ma gurin domin kar ya rubta. Gaskiya muna jin ba daɗi, kuma sannan muna kira ga shugabanninmu don Allah da Annabi su zo su duba gurin domin su gyara shi saboda mutane su ji daɗin wucewa.
Sunan malamin Sani Chairman. Nan kana yankin Dankwata ne, ɓangaren Dankwata ne, tsakanin Dankwata da Makera, kamar boda ne nan wajen. A in dai ba wannan hanyar, gabaki ɗaya Maƙerar Dankwata ta yanke. Tafiyan da za ka yi na minti 5, to sai ka yi minti 20 kafin ka haɗa shi. Domin kilomita bai fi rabin kilomita tsakanin Dankwata da Makera ba ta wannan hanya. A wannan gadan dai ya zo an sami ibtila'i, ya ruguza, ruwa ya wanke wurin, ya rubta, kuma mun nemi taimako na bayan Allah wanda suke taimaka mana. Wannan hanya ga baki ɗaya an ta alkawari za a yi ta tsakanin nan yankin United har zuwa cikin Dankwata, amma har yanzu Allah bai sa an yi shi ba.
To daga ƙarshe kuma mun yi nasarar zantawa da ɗaya daga cikin zaɓaɓɓu a wannan unguwa. Shi ya mana ƙarin bayani.
Mai magana shine Honorable Ibrahim Jibrin, kansila mai wakiltar Makera. Abin da ke faruwa shine zaizayewan ƙasa ta samu wannan gada, gada kuma da ke lokacin damuna ne ta rufta. Mutanen wannan yanki suka kawo kokensu, muka ɗauki wannan koken muka kai shi zuwa gaba, kuma aka yi abin da ya dace. Gaskiya sun shiga cikin wani yanayin hali, saboda dukkan al'umman guda biyu ba wani wanda yake cuɗanya da wani saboda rashin wannan gada. Eh, gaskiya yanzu motoci ba sa iya wucewa. Duk wanda kaga motar da ta wuce, to ya yi sa ne bisa kasada, saboda bai dace a ce mota ya wuce ba, saboda in mota zai wuce sai ya karkata ya kamar zai shiga ramin. Dan majalisar mu mai wakiltar mu na da Abuja, Honorable Usaini Kero, bayan na kai masa koken nan, to ba wani rana da yake ba shi ke tashi na daga bacci ba. Kullum tashi ka tafi wurin gadan nan, me ke tafiya a wurin gadan nan? To har yanzu nan ma shi ya taso ni ya ce lallai lallai in zo in tabbatar cewa gadan nan an riga an gama ta, Kafin ya dawo daga inda ya je daga tafiya, kowa na walwala yadda ya kamata.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Ya waye.